Ga wani haɗi da zamu kawo wanda yana gyara fata sosai. Gyara fata ina nufin tun daga fuska da kowanne ɓangare na fata. In dai mutum yana fama da wata matsala, la'alla ƙuraje ne suka damu fata, la'alla tabo ne wa fata yawa, la'alla fata ce take tattarewa, duk wani matsala dai na fata da ake fama da shi, la'alla amarya ce za ta yi aure ana so a gyara jikinta sosai, to za a iya mata wannan haɗin. Sannan kuma fuskar ake so a gyara ta yi kyau, ta yi kyau sosai, to ana iya wannan haɗin. Kun san ilimi ya kawo mana abubuwa da dama da za mu yi amfani da su wanda ba sai mun sa wani chemical a jikinmu da zai ɓata mana jiki ba. Wannan yana daga ciki. Abin da za a yi amfani da shi kuma ganyen maina ne wanda ake cewa darbejiya, ko kuma wasu su ce bedi, ko kuma wasu su ce maina. Da Turanci ake cewa neem tree, neem leaves, neem leaves, ganyen maina. To in aka samu wannan ganyen maina ɗin, shi za a samu da ɗan dama. Idan mutum ya samu kamar cikin tafin hannu biyu haka, to sai ya samu ruwa kamar lita 1, sai ya tafasa shi sosai, a zuba shi a dafa sosai har sai wannan ruwan ya canja kala, ya koma kalan ganyen maina, ya fara yin kore kenan. To idan ya fara yin wannan koren wannan ruwan, to sai a sauke shi, sai a bar shi ya sha iska, sai a tace. Idan aka tace shi, to sai ki samu auduga ko ka samu auduga ko wani ɗan tissue ko wani abu mai kyau dai, sai ka riƙa dangwala wannan ruwan kana gogawa a duk inda fata yake. Idan fuska za a yi gaba ɗaya, sai a riƙa wannan ruwan a shafe shi a fuska, a bar shi har sai ya fara bushewa sosai, kamar minti 30 zuwa minti 40, sai a wanke shi. Haka za a ke. In kuma gyaran jiki za a yi, to za a iya zuba shi a shafe jiki gaba ɗaya da shi, a bar shi har sai jiki ya fara bushewa tukuna, sai a ɗan samu ruwan ɗumi, sai a je a yi wanka. Idan kuma wani kayan haɗin gyaran jiki ma aka haɗa, to za a iya sawa da wannan ganyen mainan ko garin ganyen maina a yi amfani da shi, shi ma yana taimakawa sosai. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.